Wani shugaban na neman sulhu, wani shugaban kuma yana taurin kai. A nan dai magana ake ta Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban ƙungiyar Falastina a Gaza. Yanzu dai ya haura kwanaki 100 suna gwabza yaƙin da suke a tsakaninsu. Yayin da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ke fuskantar ɓangarori daban-daban. Ƙungiyar Falastina a Gaza, ƙungiyar mayaƙan Lebanon, ƙungiyar mayaƙan Yemen, ƙungiyar mayaƙan Syria. Abubuwa da ƙara hawa suke kamar farashi. Kuma yana mai da martani ne sak ta hanya iri guda, ta hanyar amfani da ƙarfin soji da makamai masu linzami. Masu kallo na, cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da shirin yarjejeniyar samar da ƙasashe biyu, Falastinu da Isra'ila, wanda suke kira da Two State Solution a Turanci. Ƙasar Koriya ta Arewa ta tura wasu matasa 'yan shekaru 16 gidan kaso na tsawon shekara 12. Laifinsu shine sun kalli bidiyon mawaƙan K-pop da suka fito daga ƙasar Koriya ta Kudu. Akwai yiwuwar yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar Somaliya da ƙasar Ethiopia, wato Habashi kenan, tare da dalilin da ya sa. Kazalika za ku ji cewa an fara aikin allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, a ƙasar Kamaru, wanda ya kasance babban ci gaba da aka samu a nahiyar Afirka. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Domin nuna gudunmawarku ga wannan tasha tamu, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. A yanzu dai babu shi a Play Store, amma muna gab da ɗorawa. Ku yi amfani da Bakori Data Sub domin ba mu gudunmawarku. Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito ya bayyana cewa ba za su taɓa daina gwabza wannan yaƙi ba. Ba za su ɗaga wa duk wani ɗan ta'adda ƙafa ba, ba a Gaza ba, ba a Lebanon ba, ba a Yemen ba, a duk inda yake a faɗin duniyan nan. Duk wanda ya taɓa su, su ma sai sun taɓa shi, a cewar Netanyahu. Wannan taurin kai na Netanyahu shine ya kai ga mayar da Gaza filin Allah tare da kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba sama da 25,000. Da fari ya ce babban burinsa shine shafa tarihin ƙungiyar Falastinawa a doron duniya domin samar da tsaro ga ƙasarsa ta Isra'ila. Kuma gabaki da ƙawayen shi da ke ƙasashen yamma da sauran ƙasashe a faɗin duniya sun goyi bayan hakan. Amma kuma kamar yanzu ya canja layi.
האמת הזאת
Yana mai tabbatar muku cewa a cikin kowane irin tsari nan gaba, da yarjejeniya ko babu, dole ne ƙasar Isra'ila ta samu ikon kula da tsaron dukkan yankunan yammacin kogin Jordan, wanda ya zama dole mu samu wannan ikon mallaka. Me za ku iya yi a kai? A taƙaice dai Netanyahu na nufin cewa ya zama dole ya sami iko a gabaki ɗaya abin da ya saura a ƙasar Falastinu, yammacin gabar tekun Jordan da Gaza, wanda hakan ke nufin cewa ko da bai fito ya bayyana ba, yana adawa da samar da ƙasar Falastinu mai zaman kanta. A halin yanzu dai abubuwa sun zama masu rikitarwa, san kai da tsantsar tsagwaron zalunci. Shin zai kasance ne Falastinawa da Yahudawa su zauna a ƙasar Isra'ila a matsayin mutane guda ba tare da nuna wariya ba? A'a, ko kuma za a samar da ƙasashe biyu, Isra'ila da ƙasar Falastinu? Wannan ita ce tambayar da kowa ke yi na tsawon lokaci. Mafi yawanci daga cikin ƙawayen ƙasar Isra'ila sun fi so abu wannan tsari na samar da ƙasashe biyu, wato two state solution. Su kansu 'yan ƙasar Isra'ila, ko in ce Yahudawa da ke zaune a cikin ƙasar Isra'ila, suna buƙatar hakan saboda suna matuƙar neman kwanciyar hankali. Duk da cewa akwai 'yan abiyari a sha kiɗa a cikinsu da suke adawa da hakan. A yanzu kuma shi da kanshi Netanyahu ya fito ya furta waɗannan kalamai na ƙin amincewa da samar da ƙasar Falastinu. Kuma alamu sun nuna cewa waɗannan kalamai nashi ba su da gurbin zama a zukatan abokansa da maƙiyansa. Wasu daga cikin ƙasashen musulmai sun fito sun caccake shi. Ƙasar Jordan ta fito ta ce Netanyahu na ƙalubalantar gabaki ɗaya al'ummar duniya ne. Ƙasar Turkiyya ta fito ta ce ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba idan har ba ƙasar Falastinu aka samar ba. Ƙasar Saudi Arabia ta ce ba za ta ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila ba har sai an samar da ƙasar Falastinu. Wanda hakan ke nufin cewa ya zama dole a samar da ƙasar. Domin waɗannan martani da yake samu san ba sa layi guda da shi. Abin da zai fi damun ƙasar Isra'ila shine yadda wasu ƙawayen da ke martani ga kalaman Netanyahu, har da manyan ƙawayenta da ke yammaci, sun fara juya musu baya. Wasu ma sun fara fitowa ƙarara suna caccakarsa, kamar irin su ministan harkokin tsaron ƙasar Birtaniya.
I think it's very disappointing
Ina ganin akwai takaici a ce Netanyahu ne da kansa ya furta irin waɗannan kalamai na shirme da basu da ma'ana. Ya ɓata kusan gabaki ɗaya rayuwarsa ta siyasa yana adawa da yarjejeniyar samar da ƙasashe biyu. To idan ba haka ba, wace hanya ce ke da ita za ta warware wannan matsala cikin ruwan sanyi? Wasu kuma kai tsaye suka fito suna gaya masa magana.
We have to stop.
Ina ganin yanzu ne lokacin da ya dace mu daina maganar samar da kwanciyar hankali. Samar da kwanciyar hankali ba shi bane abin da ya kamata mu mai da hankalin mu akai. Mu mai da hankalin mu kan samar da ƙasashe biyu. Amma sai dai kamar wani guda ɗaya daga cikin su yayi bacci akan wannan layi. Ba ko bane illa wannan tsohon Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, a lokacin da manema labarai ke mai tambayoyi a birnin Washington akan wannan yarjejeniya ta samar da ƙasashen biyu, wato two state solution, cewa ya baya goyon bayan hakan, yana ganin sai dai su samar da wata hanyar, domin akwai hanyoyi da dama na samar da ƙasashen biyu. Har ma yake cewa akwai wasu ƙasashe da ke Majalisar Ɗinkin Duniya da har yanzu ba sa da sojojin kansu. To ko me hakan ke nufi? A taƙaice dai Joe Biden na kare ɗan uwansa, wato Netanyahu, kuma sauran ƙasashen yamma san ba sa jin daɗin hakan. Har su kansu mazauna ƙasar Isra'ila ba sa jin daɗin kasancewar Netanyahu a matsayin shugabansu, musamman iyalan waɗanda ƙungiyar Falasɗinawa suka tsare a Gaza. A kullum suna ƙofar gidan Netanyahu, a nan suke kwana, a nan suke tashi. Sun ce ba za su taɓa barin gurin ba har sai ranar da Netanyahu ya cika alƙawarin shi na ƙwato musu 'yan uwansu. Wasu daga cikinsu ma kira suke da a gaggauta gudanar da zaɓe, duk da cewa Netanyahu na da shekaru 3 da suka rage masa akan karagar mulki. A yanzu dai duk inda Netanyahu ya juya wuta ce, ko ina ya ɗauki zafi. Shin ko Netanyahu zai zubar da makaman yaƙin sa ko kuma zai ci gaba da gwabza har ƙarshe? Namu ido sai mu jira mu ga abin da zai faru. Wannan bidiyo da kuke gani yana nuna yadda mahukunta ƙasar Koriya ta Arewa ke yanke wasu matasa 'yan shekaru 16 hukuncin zama a gidan kaso na tsawon shekara 12 tare da aikin wahala. Laifinsu shine sun kalli bidiyon mawaƙan K-pop da ke ɗayan ɓangaren, wato ƙasar Koriya ta Kudu. Wannan bidiyo da wata ƙungiya da ake kira SAN da ke kula da waɗanda suka gudo daga ƙasar Koriya ta Arewa ita ta sake shi. Amma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gaza tantance bidiyon a hukumance. Gidan jaridar BBC su suka fara sakin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, an rufe fuskoki da sunayen waɗannan matasa kamar yadda hukumar ta buƙata. Wannan mata da kuke gani ita ce shugaban hukumar. Ita ma ta gudo da ƙasar ne a shekarar 2001. A ce wannan bidiyon kamar tunasarwa ne ga 'yan ƙasar. A cewar ta, bidiyon an naɗe shi tare da yin editing ɗinsa a shekarar 2022. Kuma gwamnatin ƙasar ta Koriya ta Arewa ita ta ɗauki nauyin shirin tare da watsa shi cikin ƙasar gabaki ɗaya domin tunasar da 'yan ƙasar kan wannan doka ta hana kallon shirye-shiryen fina-finan ƙasashen ƙetare. Ta ƙara da cewa wani ɗan leƙen asirinsu ne ya naɗi wannan bidiyo da wayarsa ta hannu a shekarar da ta gabata yayin da yake kallon bidiyon a talabijin. Kamar yadda ta faɗa, a shekarar da ta gabata ne wayoyin hannu na Android suka yi suna a ƙasar Koriya ta Arewa. Ta kuma yi bayani kan yadda al'adun ƙasar Koriya ta Kudu suka bazu cikin ƙasar Koriya ta Arewa. Kuma hakan shine babban ciwon kan shugaban ƙasar Kim Jong-un. Na tsawon lokaci gwamnatin ƙasar Koriya ta Arewa ta riƙa yanke tsatsauran hukunci kan duk wanda aka kama yana kallon bidiyon ƙasashen ƙetare ko kuma kufar yadda kudancin ƙasar ke magana. Yadda suke magana kawai, ba ma yadda suke sa kaya ko kwalliya ba, iya magana kawai. Wannan doka dai an kafa ta ne a shekarar 2020. Kamar yadda mai magana a cikin wannan bidiyo ke cewa, waɗannan matasan shekaru 16 an tura su gidan yari na tsawon shekara 12 bisa zargin su da kufar al'adar mutanen kudanci na tsawon shekara 3. Kamar yadda mai yanke hukunci ke cewa, matasan sun bari al'adun ƙasashen ƙetare ya ruɗe su, kuma gashi ya tura su ga halaka. A zahiri dai kowace ƙasa na fuskantar tata matsalar, amma a maganar gaskiya al'ummar ƙasar Koriya ta Arewa bambancin su da waɗanda ke zaune a gidan yari kaɗan ne. To Allah ya sa mu dace. A shirye muke mai yaƙi, a cewar ƙasar Somaliya yayin da take tura saƙon barazana zuwa ga ƙasar Ethiopia, wato Habasha. Ƙasar Somaliya na shirin faɗawa yaƙi da ƙasar Ethiopia a saboda wani yanki da ake kira Somaliland da ke gabar teku, wanda a nan ne babbar tashar jiragen ruwansu take. Sai da kuma ƙasar Ethiopia ta fi iko da gurin akan ƙasar Somaliya. Mai ba da shawara ga shugaban ƙasar Somaliya ne shelanta shirin nasu na fara yaƙi da ƙasar ta Habasha. Wata yarjejeniyar fahimtar juna da ƙasashen biyu suka sanya wa hannu a ranar 1 ga watan Janairu, wanda ta ba wa ƙasar Habasha kafa sansanin soji a gabar tekun na Somaliya a wannan guri da ake kira Somaliland, yayin matuƙar tada hankula a ƙasar Somaliya, yayin da ƙasar Somaliya ke kiran cewa wannan yanki nata ne, kuma wannan yarjejeniya suka sanya wa hannu ba ta da wani tushe. A ranar Lahadin da gabata, shugaban ƙasar na Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya yi kira ga 'yan ƙasar da su shirya wa kare ƙasar su ta haihuwa a yayin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da wannan yarjejeniya a birnin Mogadishu, babban birnin ƙasar ta Somaliya. A cewar mai bada shawara ga shugaban ƙasar Somaliya, suna bin duka hanyoyin diplomasiya domin ganin cewa ƙasar Habasha ta dawo cikin hayyacinta, amma kuma a shirye suke su yi amfani da ƙarfin soja idan har ƙasar tana son hakan. Ya furta waɗannan kalamai ne a yayin da yake tura saƙon barazana zuwa ga Prime Minister ƙasar Habasha Abiy Ahmed. Habasha da Somaliya dai ba wannan karo ba ne karansu na farko na gwabza yaƙi. Sun gwabza wani yaƙi a shekarar 1977 zuwa da 78, duk dai akan wannan yanki na Somaliland da suke takaddama a kai, kuma har yanzu suna zaman ɗarɗar da juna. A shekarar 2006 ƙasar Habasha ta mamaye ƙasar Somaliya domin fatattakar 'yan kishin Islama daga babban birnin ƙasar Mogadishu, wanda hakan ya taimaka wajen tada rikicin 'yan ta'adda a ƙasar. Ƙasar Somaliya na ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fi jin tsoro a fannin ta'addanci a faɗin duniya.
Ƙasar Habasha kuma na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ba da gudunmawa a dakarun wanzar da zaman lafiya na Tarayyar Afirka. Dalilin gabaki ɗaya wannan takaddama nasu dai, kamar na gaya muku, shine wancan guri na Somaliland. Idan kuka duba taswirar su, za ku ga cewa Somalia na gefen dama, Habasha na gefen hagu. Kuma a gaban su akwai wannan guri da ake kira Somaliland. Amma idan kuka duba taswirar Somalia, za ku ga cewa ita ce ta lanƙwasa har ta sha kwana gaban su. A nan ne gabar tekun su take, kuma kun san yadda gabar teku ke da matuƙar muhimmanci a kasuwancin duniya. Sai kasance cewa ƙasar Somalia bata da wani gabar teku da za ta dogara da shi da ya wuce wancan, ita ma ƙasar Habasha bata da wani gabar teku da za ta dogara da shi da ya wuce wancan. A lokacin da ta mamaye ƙasar Somaliya, sai ta ƙi ba su ikon wancan guri, ya kasance cewa ƙasar Habasha ita ke da iko da gurin. A dalilin haka, ƙasar Somaliya na matuƙar shan wuya kafin ta iya fitarwa da shigo da kaya ta ruwa. Tana kashe kuɗi masu ɗimbin yawa kafin ta fitar ko kuma shigo da kaya. Wani lokacin ma takan faɗa cikin asara. Bayan hawan sabon shugaban ƙasar Somaliya, Hassan Sheikh Mohamud, shine a wannan lokacin suke so su tada rigima domin su kwato wannan yanki. Allah ka kawo zaman lafiya a faɗin duniya gabaki ɗaya. An fara aikin rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, na farko a duniya a ƙasar Kamaru a jiya Litinin, wanda aka ce ya zama babi na farko na canja tarihin lafiyar jama'ar Afirka. Allurar rigakafin da ake kira RST S66200 za a yi wa yara ƙanana da ke faɗin yammacin Afirka. A karon farko bayan nasarar gwajin da aka samu a ƙasar Ghana, Kenya da Malawi a tsakanin shekarar 2019 zuwa 2021. Hakan dai na nuni da yadda aka ci gaba wajen yakar cutar zazzaɓin cizon sauro a nahiyar Afirka, inda kaso 95 na mace-macen da wannan cuta ke jawowa mafi yawancinsu ƙananan yara ne da ba su wuce shekaru 5 a duniya ba. A cewar Dr. Muhammad Abdulaziz, shugaban sashe na cibiyar kula da cututtuka na nahiyar Afirka, ba wai suna shaidawa ba ne, a'a, sun fara aikin sauya fasalin lafiya a nahiyar Afirka. Ya bayyana haka ne a yayin da ake gudanar da wani taron haɗin gwiwa akan yanar gizo a jiya Litinin, wanda ya gushi jami'an lafiya daga wasu sassa na faɗin duniya haɗi da jami'an hukumar lafiya ta duniya ga baki ɗaya, WHO. Ya ci gaba da cewa mun daɗe muna jiran irin wannan lokacin. Wannan rigakafi zai kawo raguwar mace-mace a nahiyar mu, kuma dama haka muke fata. Ba iya cutar malaria ba, da wannan rigakafi za mu iya yakar cututtuka da dama a faɗin nahiyar Afirka. A halin da ake ciki dai, ƙasashe 19 nahiyar Afirka na shirin bullo da wannan rigakafi a ƙasashen su, wanda ake fata zai isa ga yara ƙanana kimanin miliyan 6.600. Thomas kallo na duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyi. Kar ku manta ku mana follow, ku like. Idan kuna kallon mu daga YouTube ne, ku mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.